To haka suke, sai dai wanda Allah ya zaɓe su, ba ma jam'i. Akwai na kirki. Kuma nan na baku labarin mutumin da ya ce ‘'ya'yan shi mamansu ta mutu bata kai wata ɗaya ba, suna zuwa makaranta, sai a tashi a zuba abun makaranta, za a kai yaran makaranta. Wannan sai a sa masu ruwan shayi kawai cikin kula, sai a kulle haka na a basu tafi makaranta, ba komi a ciki, ba a zuba komi ba. Su ko waɗannan da iyayensu guda biyu suna nan, an soya masu dankali, an sa masu biskit, an sa masu bobo a cikin abin nan ɗinsu, an zuba masu a ciki. Ran nan sai Allah ya sa yana gida, sai kawai zai kai yaran nan da kanshi, yana zuwa yana sauke su kawai sai akwatin wani ya faɗo, sai ya ɗauko masa, sai ya ji shagwai ba komai a ciki. Sai ce, a wannan akwai wani abu a ciki? Sai ya buɗe, sai ya ga ruwan shayi. A'a, sai ce haka yana ka ba komi. Sai ya shuru. Sai ya buɗe na wani kuma cikin waɗancan, sai ya ga cike da kaya. A sai ya ce bari ya buɗe duka ya gani. Ya bubbuɗa, ya bubbuɗa, ya bubbuɗa, sai ya ga na waɗannan da uwarsu ta mutu gaba ɗaya ruwan shayi kawai aka samu su, ba komai a ciki. Waɗannan ko shayi da madara har da abun nan. Sai ce ya haka yana ku babu? Suka ce tun da mama ta mutu haka suke ba mu. Tun daga radda mamansu ba ta nan, abin da suke kulle masa cikin shayi, cikin abin da suke ba su. Ka auna wannan ka gani. Sai ya ce man, kuma dalilin fa da yake gaya man ya yi aure ne, ya ce malam kada ka ji na yi aure, ka ji dalilin da ya sa yaran nan. To kuma ya dawo sai ya shiru yana ta tunanin ta ina zai bullo. Sai ya ji kawai da yaran sun dawo makaranta, sun dan canza uniform, za su shiga can ɗakin, sai wata ce ku fita ku je ɗakin uwarku. Ita fa uwar tana makabarta. Suka yi can ɗakin, ita ma ta ce ku fita ku je ɗakin uwarku. Saboda haka kawai sai ya ji hankalin shi ya tashi. Sai ya ce dama Allah ya sa yana da abun nan. Ɗan Borno? Dama akwai wadda suke magana, a yi ba za a yi ba, a yi ba za a yi ba, yana ta ganin ya za a yi. Kawai sai buga waya ce mata, mun daɗe muna ta magana da ke, muna ta magana, gaskiyan magana yanzu maganar nan da gaske, in dai baki gama ba kin yi wata magana ba, yanzu magana ce ta aure, amma kin ji damuwa ta. Ke ma inda ɗan naki ki zo in haɗa duka mu riƙe, kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru, za ki iya riƙe man yaran nan? Amana, kin ji, kin ji abin da na gani ga abin da na ji. Ta ce wallahi ai yaya na kowa ne, mu san abin da Allah zai sa su zama ba, wallahi zan riƙe su tsakanina da Allah. Ya ce a zo, za mu zo, zan turo a zo a yi magana. Aka turo aka yi magana sai kiu. To shine ya ce ba gaya man ba. To yanzu wannan yanzu sai ka gan shi ka ce mai saboda me yayo yayi wannan abin, ka ce ya aka yi abin nan ba, kuma su ce su ba su yi laifin komai ba. A haka wata fa ta sagala dan a fanka, wata ta sa shi ya cinye kashi, wata ta ɗaure shi a garken awaki ya zama rago. Shekara 2 a garken awaki suka ɗaure yaro, har sai da ya koma ya zama kamar tunkiya, bai tafiya, ya zama kamar dabba, dusa yake ci, yana shan ruwa irin nasu, ya daina magana, ya daina komi. Wasu sun tsare shi a cikin ɗaki, shi kuma ya yi shekara, na manta shekarun, shekara 7 a cikin ɗaki suka kulle shi a ɗaki, tun yana saurayi har ya koma ya zama kamar ƙwarangwal a ɗaki, ne yake kashi, ne yake fitsari. Kishiyoyin uwa suka kulle shi. Kwanan nan aka nuno wasu kishiyoyin, wata kishiyan ta sa yara 'yan mata sai ta gasa leda ta dinga ɗiga masu a baya har cikin kai duk ta ƙwaƙƙone su. Aka kalli ɗaya kafa ta ruɓe, ta ce wannan fa menene? Ta ce karya ta yi. Me da me ta karya ki? Ta ce da itace take ƙwaƙƙwala mata ƙafafuwa ta karya ta. Ta karya mata ƙafa har ƙafa ta ruɓe, in ba ya saba ma ƙafan sai dai a yanke mata ita, ta lalace.
Ko jiya yara suna da a wani gida maƙota